To fa, shari'a saɓanin hankali. Tabbas wannan al'amari da ya faru a wannan kotu ya matuƙar ba da mamaki. Ko mu ce yacce wannan shari'a ta Sumayya take tafiya al'amari ne fa mai abin ban mamaki da abin ban ta'ajibi. Tabbas wannan al'amari Sumayya ita kanta, ko mu ce da masu kallo, ba su taɓa tsammanin haka ne za ta kasance a wannan shari'a ba. Duk da mun san wasu za su yi farin ciki da wannan al'amari, wasu ko za su yi baƙin ciki bisa ga dalilin cewa dukkan masu so su ga Sumayya ta shiga cikin wani hali da kuma cakwakiya a cikin wannan shiri, su kansu za su ga abin ban ta'ajibi a dangane da wannan shari'a. Kuma wannan al'amari ya faru ne bisa ga dalilin cewa dukkan ita gaskiya fa ba ta taɓa ɓuya, domin ramin ƙarya ƙurarre ne. Amma mai sauraro, kafin ku kai ga kaiwa ga saurara da kuma jin yacce ta wakana a cikin wannan shiri da kuma ganin ya za ta wakana, sannan kuma waye zai nasara a cikin wannan shari'a, sannan kuma shin wani sabon al'amari ne wannan daraktan wannan fim, wato Aminu Saira, yake son ya kawo mana a wannan maudu'i. Amma kafin nan, muna mai roƙo na idan ya kasance wannan shine karanku na farko na kawo ziyara cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna mai roƙo da a fara da danna mana alamar subscribing, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun aikace-aikacenmu ya zarar mun ɗaura akan lokaci. Kamar dai yadda masu kallon mu da sauraron mu suka sani cewa yanzu a ina ne aka tsaya a cikin wannan shiri Labari Na, an tsaya akan wani maudu'i ne wanda komai ka iya faruwa, ma'ana maudu'in shari'a tsakanin Sumayya da kuma sauran wannan al'amari da yake wakana. Tabbas Sumayya fa kun san cewa wannan hali da ta shiga a cikin wannan shirin Labari Na al'amari ne wanda sai dai mu ce Allah Ubangiji ya fitar da ita, domin kuwa wannan shiri na Labari Na yana nema ya zo da ƙawa da kuma sabon al'amari ga makallatansa da kuma abin ban mamaki da ta'ajibi. Kamar dai yadda kuka sani cewa Sumayya dai wasu na ganin cewa fa turƙashi wannan tarakunan da Sumayya take tsallakewa a baya, to fa wannan wanda ta faɗa babba ne, kamar wasu na ganin cewa ba za ta iya tsallake shi ba. Wanda idan ba su manta ba, ita fa Sumayya baiwar Allah ce wacce rayuwarta fal cike take da ƙalubale, wanda kuma za mu iya cewa ba fa yau ne wannan baiwar Allah, wato Sumayya jaruma a cikin wannan labari, ta kasance tana fuskantar ƙalubale ba, duk da cewa ta fuskanci manya-manyan ƙalubale, wanda kuma cikin taimakon Ubangiji Allah yana ba ta iko ta tsallake waɗannan ƙalubale. Sai dai kuma wasu na ganin wannan ai babban al'amari ne, laifin kisan kai a ɗora maka, ganin suke ba za ta tsallake ba. Wanda kuma wasu al'amari ya ce kana kun san cewa gaskiya fa duk inda take ita take yin nasara, ma'ana ramin ƙarya ƙurarre ne. Dukkan waɗanda suka yi wa wannan baiwar Allah sharri ko kuma suke nema su jefa ta a masifa, kun san cewa dole wata rana to fa wannan al'amari zai bayyana, za kuma a gane asalin al'amari. Haka zalika kuma za a gane asalin menene yake faruwa. Sumayya dai tana hannun kotu yanzu, wanda kuma a wannan sati shine in Allah ya yarda za a kalli yacce za ta wakana, wanda kuma a cikin wannan sati mun san wannan abu ne wanda zai zo da abin ban mamaki, bisa ga dalilin cewa wannan producer mai basira ne wanda kuma yana kawo sabon al'amari kowane sati. Sai dai kuma Sumayya muna roƙon Allah Ubangiji ya fitar da ita, ya fitar da ya kuma bayyana gaskiya a duk inda take.